Sa America ta kasa rusa Iran a zahiri? Dalili shine tanadi mana. Wannan musulmi ya kamata ya san wannan. Wannan ba maganar Shi'a ko sunna ba. A babi na mutumin da zuciyarsa buɗaɗɗiyar zuciya ce, yana iya gane gaskiya, to ya san dalili ƙwara ɗaya ne. Iran sun yadda, sun gamsar da kansu cewa su samar wa kansu shugabanci na malamai. Kuma in kai Ahlus sunna, da wanda yake dan ƙungiya, da wanda yake ɗariƙa, da wanda baya ɗariƙa, wanda iya da aqidar sunna, Qur'ani da hadisai da sahabban nan, ko in baka gane wannan kalmar ba, ka je ka samu ɗan Shi'a ka ce Malam Ibrahim ya wani wa'azi ya ce me ake nufi da wilayatul faqih. In ɗan Shi'an bai ma bayani ba, jahili ne a Shi'anci. Ma'anar wilayatul faqih shine shugabancin malami. Yan Shi'a tun da suka yi revolution a Iran suka nema wa kansu cewa sai dai malami ya fi 'yan siyasa kima a ƙasar. Kuma haka ne aqidar su, ko ba haka ba? Wannan wanda ya rasu, wannan Ayatullahi nasin da ya rasu, ya fi daraja a wurin fiye da shugaban ƙasansu. In ƙasar ta rikice, shugaban ƙasa ya yi abin da zai iya yi, kowa yana jiran solution ne daga wannan Ayatullahi. Da abin da ya gaya musu, kowa zai haƙura ya sallama. Kuma Afghanistan su ma irin Ahlus Sunna ne, su ma ra'ayinsu kenan. Idan shugaban musulman Afghanistan ya ce ga abin da za a yi, kowa a ƙasan ya sallama, har sojojin ƙasan kowa ya sallama. In za su ƙare, shi za su yi. Shi sa Amerika suke tsoron su. Domin kuma kawai sai aka zauna zube. Kawai sai mutum ya zo garinku ya wargaza ku, garinku mai tarihi, ga dattijanku, ga hafizan Qur'ani, ya samu mace mata fyaɗe, ya yi ihu, ya yi tsiyarsa, duk sai ku koma wani wuri ku zauna. Kawai sai a kawo muku tsummo kara da garin kwaki, kuna gudun hijira. Ga matasa kuma a cikin ku, kuma wani ya bar ƙauyen ya gina gidan miliyan 20. Kuma Allah ne ya ce istidadi, ba wani ya ce mai ba. Ai duk wanda ke rayuwa na ya gane karatun nan, ya gane me nake nufi.